Ya zama na shigowa da Malam Nura, ga shi yake zaune yana magana. Wannan ra'ayin da kake da shi, wallahi akwai 'yan uwa da yawa suna da wannan ra'ayi. Wannan maganar suna ganin kwata-kwata bai kamata a ce ana yin ta ba. Ai ba ma yin ta. Na ɗauki sama da shekara nawa ina karantarwa. Ko zuwa guri ne aka man tambaya mai zaka ce kan iyayen ma'aiki, wallahi sai dai in ja ayin tilka ummatun qad khalat, in ce al'umma ce da ta riga ta wuce, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ku kuna da abin da kuka yi na aiki, su ma suna da abin da suka, wala tusaluna amma kanu ya'malun. In sun yi wani aiki, ba wanda Allah zai tsayar a cikin ku ya tambaye ka aikin da suka yi. Amsar da nake bayarwa kenan in yi shiru. Muna nan har sai da corona ta zo, muka ɗauko littafin Alhadiyatul Hadiya, kai shida ne Malam Shanono, na Taqiyuddin. Muna karatun Alhadiyatul Hadiya, muka zo inda shi Taqiyuddin Hilali yake ba da misali. Lokacin da na zo kan matsalar, ga 'yan bida'a karatun nan ya dame su, ga shi waɗanda aka ajiye suna mun rudud a gida da waje, da na yi karatu yau gobe za su yi raddin karatun sai sun warware. To sai muka zo kan hadisin, sai na ga a'a, yanzu shin wannan hadisin tsallakewa za mu yi, mu ja da gudu mu fassara shi mu wuce, ko akwai buƙatar waɗanda suke riƙe da littafin nan suke biye da mu, mu tsaya mu musu bayanin hadisin nan? To sai na fitar da sanarwa, sai na ce zan yi lakca ta kwana 2. Yanzu da yin corona shekara nawa, Malam Shanunu? Aya, 2020 shekara nawa yanzu? To kun ji dalilin fara tattauna matsalar ni daga ɓangare na. Lokacin da muka fitar da sanarwa za mu tattauna matsalar nan, Allah ka ji kan Dr. Ahmad Bamba, Allah kai masa rahama, dattijan kirki kenan. Malam hankalinsa a tashe sa aka bugo min waya, ya ce ya ga na fitar da sanarwa zan tattauna matsalar nan. Na ce mai wala malam ba haka bane kawai, kaji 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 abin da ya taso, karatu muke yi har gaba ya zo kan. Sannan sai ya ji fahimta ta dangane da matsala, sai mun addu'a, ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya maka jagoranci. Muka zo muka tattauna wannan matsala. So yanzu ita wannan matsalar, kamar yadda na faɗa 'yan kwanakin nan, masu intisharinta cewa fa suke yi wannan matsalar yana daga cikin fa usul na ahlus sunnati wal jama'a. Yanzu muna maganan alfahari a nan. Ko ɗazu na ga wani yana yayi rubutu, ko a ina ne karatu ne ko menene, sun lada zai waje wani. Yanzu dan girman Allah, lokacin da wani zai zo ya faɗi ƙazaman kalaman da ake maimaitawa, a ce baban Annabi Abdullahi kafiri ne, ɗan wuta ne, a ce mamar Annabi Aminatu a ce kafira ce, ‘yar wuta, a daidai lokacin da ni nake magana dan in ba su kariya, wani ya zo yana tashbihin, yana kamanta mamar Annabi, ya ce ma Asiya matar Fir'auna ta fi mahaifiyar Annabi Muhammad. Kai saboda kana ɗan iska mara mutunci, baka kalli ƙazaman maganganun nan ba, wai maganganun da na faɗa wai su kake kallon alfahari ne. Wallahi in dai alfaharin zai sa in kare janibin Annabi, na yadda in yi alfaharin in kare su, na yadda da wannan. Cikin abin da wani ya turo, wai na ce wai wasu malamai wai a kabira mujrimiya. Na ce a to kai da kake ganin da malam wani yana da fahimta kaza, da malam wani, da duk wanda zaka kawo, wai na ce a kabira mujrimiya, wai kana ganin wannan kalmar tana da girma. Na farko sai ka tambaye ni suwa nake nufi da akabira mujrimiya. Duk wanda zai zo a haƙƙin iyayen Annabi ya tattauna maganan nan babu ladabi. A lokacin da shi zai fito ya ce musu, ya faɗi kalmar da abin da muke faɗa fa Allah fa bai faɗa ba fa. Sannan manzon Allah a shekara 23 babu inda ya ce wa babansa kafiri, sannan ba inda ya ce wa mamarsa kafira. Da a ce Allah ya faɗa, shi annabin ya faɗa, to da sai mu maimaita abin da Allah da annabi suka yi suka faɗa. To ba a faɗa haka ba. Ku je ku duba, na ce muku duk masu min raddi ba sa kallon munin abin da aka faɗa. A'a, ni nawa maganganun shi suke wa, shi suke kallo. Ana cewa Asadus Sunnah zai karyata hadisi, ga hadisi ya tabbata a Muslim. Sai na bayani na ce a'a, ba karyata hadisi zan yi ba. Hadisi ya inganta daban, ma'anan hadisi kuma daban. To wannan matsalar.
Idan ba mu tashi mun fara magana a kanta ba, nan gaba a fahimtar da na yi zai zamanto kamar zai zama dole ne duk wani ahalus sunna, in kana so ka zama ahalus sunna cikakke, to sai ka yadda iyayen Annabi kafirai ne, sai ka yadda yan wuta ne tukunna, sannan zaka zama ahalus sunna cikakke. Kana cewa a'a, za a ce to alama kai dan bid'a ne. Shine musanta wannan matsalar. Yanzu al'allamatu Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan sai da ya ɗauki shafi kusan 11 yana raddin matsalar nan. Kaga ba ni kaɗai ba ne wanda yanzu a doron ƙasa duk wani malami na sunna da zaka ɗaga yanzu a gidan karatu, babu sa'an Allamatu Shankiti a gidan yanzu. Amma kuma wannan ita ce fahimtarsa a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Kuma lokacin da yake da wannan fahimtar, Bin Baz yana da rai, Usaimin yana da rai, Albani yana da rai, Jabir Aljazairi yana da rai. Ba wanda ya kalli al'allamatu Shankiti a cikin su ya ce fahimtar ka ba daidai ba ce, ko kuma a'a, tunda kai ga hadisi a Muslim ya inganta ka saba min, kai Allamatu Shankiti dan bid'a ne. Sai Asadu Sunna da aka raina shine saboda ya faɗa haka, sai kaga wani bai karantar da komai ba, bai taɓa zuwa ko ina ba, bai fuskanci kowace irin wahala wajen karantarwa ba, sai ka ji ya ce wai kana yin kaza ne wai dan ka faranta ma yan bid'a ne. To in ina yi ne dan in faranta ma yan bid'a ne, ba sai in koma cikin su ba? Yanzu idan girma nake nema da kuɗi in zan tara, tsakaninku da Allah, a cikin da'irar suna da da'irar yan bid'a, ina aka fi samun girma da kuɗi? Eh, ba sai in koma can ba? Tunda ka san nan ni nake wa mutanen hidima da kuɗi na, in na koma can yi min za a yi. Ka gani? Kuma in tafiya ta yi tafiya na rinto na ce ni jikan ma'aiki ne, yadda za a yi. Ka gani? Kuma tare da haka fa, duk wannan masu wa'annan abin da na fuskanta na yi muwajahantar sa ba su ba. Yanzu har yanzu muna karantar da littafin Tambihu Ulil Albab, gobe Alhamis. Ranar Litinin muna karantar da Al'alaƙatu bayna tashayyu wa tasawuf ardun wa naqdu. Inda a ce ina yi ne dan yan bida'a in faranta masa da da duk wani karatu da yake da alaƙa da aqida sai in daina yi. Ba magana bace ta ka faranta ma wani rai, magana ce ake ta gaskiya da adalci. Ita ce maganar da muke. Saboda haka ba za mu bari ba a ci gaba da tafiya har ma wani ya gamsu cewa a ɗauka wai ba za ka zama ahlus sunna ba dole sai ka ƙudirce iyayen Annabi kafire ne, yan wuta ne, arna ne, sannan za ka zama cikakke. Wallahi ƙarya ne. To cikin misalin da zan bayar guda ɗaya, matsaya karatu. Na faɗa na ce ni ba ƙaryata hadisi ne ba, wa inna ma galibin waɗanda suke kafa hujja da hadisin nan a wasu gurare sun yi amfani da mafhumi ne. Hadisai ne guda biyu, duka suna cikin Sahih Muslim. Hadisin farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je kabarin mahaifiyarsa, ya nemi Allah ya bashi izini ya je kabarin, aka bashi dama ya je. Da ya je ya nemi a bashi dama ya neman mata gafara, sai Allah bai bashi dama ba. A cikin lafazin hadisin babu inda Annabi ya ce kafira ce, yar wuta ce. Da wannan hadisin sai wasu suka fahimto, okay, to tunda ya nemi a bashi dama ya neman mata gafara, kenan mafhumi kafira ce, mafhumi yar wuta ce. Ba kuma haka ba ne. Saboda haka abinda malamai suka ce, kowa ya san cewa waɗannan iyaye nashi sun rasu kafin Allah ya aiko manzon Allah, tana cikin ahlul fatara. Idan manzon Allah ya je kabarin ya neman mata gafarar Allah, to daga nan an buɗe ƙofa, duk wanda ya mutu kafin aiko Annabi, to mutane za su koma suna neman masa wa, suna neman masa gafara. To sai a koma ana yi, sai Allah ya hana Annabi ya ce kada yi. Sannan cewa ya yi kuka saboda tausayi a kanta yana ɗaya daga cikin fuskokin da suke masu kyau. Shine manzon Allah yana so ya san wani abu na gaibi dangane da ita, Allah sai ya hana shi ya sani, dan Allah yadda ya ga dama yake. Sai Annabi ya kuka saboda wannan. Amma na kalubalanta a duk alfatsun da suka zo, kai da kake cewa kafira ce, a ina Allah da Annabi suka faɗi wannan? Mafhumi ne. Hadisi na ɗaya kenan. Hadisi na biyu sai wannan hadisin da kima ke cikin Sahih Muslim. Sai muka ce ai la'akari da siyaki. Bayan da Imam Muslim ya kawo hadisin, al-Imam Nawawi ya zo ya buɗe babu buka. Wani jahilin da na jima yana karatu bai ma san cewa Muslim ba shi ya Sahih Muslim babu buka ba, al-Imam Nawawi shi ya zo ya Sahih Muslim babi babi. To in ka duba da ya kawo hadisin, sai ya kawo babin hadisin wa anzir ashiratakal aqrabina, kai wa danginka na kusa gargaɗi, wanda kuma ba zai taɓa yiwa da adalcin Allah ba.
Allah ya saka wani wuta, in kai la'akari da ayoyin Alƙur'ani da yawa, wallahi sai ya faɗa aikin da sai ya turo mai manzo. Shine na faɗi qiyasul aula, na ce yau da aiko annabi shekara 1000 hijirarsa da 600 da yan kai, amma ba a duniya ba, har yanzu a Najeriya nan tamu bincike ya nuna akwai mutanen da ba su da labarin kowane annabi. Yanzu mutanen da labarin wani annabi bai je musu ba a Najeriya a yanzu, sai suka mutu suka koma zuwa ga Allah. Dan Allah ya aiko annabi yayin da ba su da labarin annabin, har yanzu hujja ta tsaye akan su. To wannan ma fa yanzu Allah ya aiko wa, ya aiko annabin kenan. To ina kuma ga waɗanda suka rayu lokacin da babu ma aiken wa, ba aiken annabin? Sannan suna kafa hujja da hadisin Amr bin Luhai al-Khuzai. Muka ce shi annabi ya riga ya faɗi dalili a addini, a Makka ana bautar Allah shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa. Kaga ba zamani ɗaya suka yi ba da iyayen annabi. Wannan ya ba da labarin cewa ana bautar Allah a Makka, shi ya tafi ƙasar Sham ya siyo gunki, shine sababin fara bautar gunki a Makka. Saboda haka ba yadda za a yi kai wannan kiyasin ka haɗa wannan da wannan. Saboda haka sai na ce daga ƙarshe, wannan matsalar da mutane suke ganin ta, in kana da fahimtar waccan ita ce fahimtar ka, to ka riƙe ta. Amma duk wanda ba karatu ike na littafi ba, ba matsala ba ce ta zo gurin, haka kawai ya kafa kyamara ya zo yana faɗawa musulmi waɗannan gima-giman kalmomin akan iyayen manzon Allah, wallahi ka san ɗan iska ne, bai da mutunci. Sun da kowa a cikin mu nan ya kaddara, kai ka san akwai abin da ko babanka yana yi ba daidai ba ne. Wallahi ran da duk wani ya zo tsaya a gabanka kana nan yake maimaita maka abu, wallahi sai ka ji cewa wannan cima fuska yake. Kuma abin da ke nuna haka, muƙaddara ma a babin taslimul jadali abin haka yake, dan Allah har annabi ya gama rayuwar shekara 23 ta annabta, ka taɓa samun wani sahabi da ya zo ya tsaya gaban annabi yana maimaita mai, ai babanka matsayin shi kaza ne, ai mamanka matsayin ta kaza ne? Ka taɓa samun wannan sahabin? To abinda sahabbai ba su mu'amalanci annabi da shi ba, dan Allah mu da muka zo bayan su ya kamata mu kaga mai koyi da su, mu ja bakin mu mai uwa uba. Qur'ani ya ɗauki shekara 23 yana sauka, Allah bai taɓa cewa akan wannan matsalar ba. To magana ta ƙarshe da zan yi a wannan babu, cikin wanda suka zo suka yi ta rudu suna cewa Asadu Sunna ya ƙaryata hadisi, sai na ce musu su je su nemi a wancan masu cewa wai na ce a kabira mujrimi ha. A kai kana ganin ka zo la magana a janibin da ya shafi annabi baka girmama shi ba, in girmama ka? Kai Allah ya aiko min kai ne? Kuma ɗauko duk malamin da zaka ɗaga, ɗaga shi. In ka gama ɗaga shi, sai ka gama ɗaga shi, in ce Allah ya aiko min shi ne, ko Allah zai tambaye ni shi ne? To shi wannan malamin da zaka ɗaga, sanda zai yi maganar da take da alaƙa da annabi, bai zaɓi kalmomi masu kyau ba. Ni in ban zaɓi kalmomi masu kyau ba akan magana akan shi, ni kuma laifin mai nayi? Okay, a babu daɗi in za a yi magana in ta shafi wani malami, shi a nemo kalmomi saboda babba ne shi a mutunta shi. Amma in ta shafi annabi da iyayen shi, wanda kiyasin da za ka yi dala da Allah ya tashi ya zaɓa wa annabi ‘ya'ya na gari ko bai zaɓan mai ba? Ya zaɓa mai mata na gari ko bai zaɓan mai ba? Abokai fa? Sai wajen iyaye ne za su samu matsala? Eh, kun fahimta? To in kana jin waccan kalmar tana da zafi, to ka kwatanta nauyin kalmomin da waɗanda suke faɗa a haƙƙin annabi mana, sai ka auna da abin da suka faɗa da abin da na fi faɗa, da girman wanda aka yi magana a kan shi da girman wanda kai kake magana a kansu, sai ka ga waye ciko zai biyo gette. Magana ta ƙarshe da zan yi na maganan Usaimin. Kuma dukkan ɗalibi na ilimi wanda ke rubuta larabci ya sa hadisul jassasa, ya sa Ibn Usaimin, zai fito mai hadisul jassasa yana cikin Sahihu Muslim. Ga abin da Usaimin yake cewa.
حفظكم الله، ما هو قولكم في حديث الجساسة في صحيح مسلم؟
Kun ga gashi nan an tambayi Usaimin, ma huwa qaulukum fi hadisul jassasa fi hadis Sahih Muslim? Usaimin cewa ina da nazari akan sa ko da hadisin yana cikin Sahih Muslim. Qauluna fihi anna an-nafs la tuma'innu ila sihhatihi. Maganan mu rai ba za ta natsu zuwa ga wannan hadisin ba ko ingancinsa ko da yana cikin Sahih Muslim. Sai ta lima fi siyaqi matnihi minan nakara, saboda a cikin siyaƙin hadisin a matanin akwai nakara. Magana ce sananniya ga duk ɗalibin karatu, ya san al'allama Usaimin hadisul jassasa da ke cikin Sahih Muslim har ya bar duniya.
A gurin shi bai yadda hadisin ya inganta ba. Amma in ka isa, fito ka cewa Usaimin dan biɗa ko yan biɗa yake goyon baya. To ka kaddara kiyasi, shi ya ce wanda hadisin ya bayyana gare shi ya riko da hadisin, amma shi a gurin shi abin da ya faɗa kenan, ya ce shi hadisin bai inganta gare shi ba, ko da ko hadisin ya zo cikin Sahihin Muslim. Wannan a duba za a ga maganganun Usaimin akan hadisul jassasa, kuma yana cikin Sahihin Muslim. Kuma Usaimin ya ce a cikinsa akwai garaba, a cikinsa akwai nakara, kuma bai yadda da ingancin hadisin jassasa ba har Usaimin ya koma zuwa ga Allah. To shi bai zama dan biɗa ba. Ni ba ma cewa ne hadisin ban ma yadda ba, cewa ne ga ma'anar da ya kamata a bashi. To qad qila tuhudathu lil aqwami aqdiyatun bi qadri ma ahdathu, ku zaka mizana. Abinda ka auna mun anan, auna wa Usaimin da shi a can gurin, magani in ka isa, inda gaske kai dan salafiyar gaskiya ne, in wannan shine ma'aunin da kake auna mutane da shi. Wannan matsalar muna ba mutane shawara, wala duk wanda yake son zaman lafiya ya ja bakin sa ya shiru, wallahi shine mafi alheri. Na rantse muku da Allah, wannan maganar ina yin ta ne karhan, ba dan ina so ba, sai dan ya zama wajibi abin da yake da alaka da wannan ɓangaren a bashi kariya. Muƙaddara ma a babin taslimul jadali haka ne hukuncin, haka yake a gurin Allah, amma dan Allah ba zai mana nauyi ba idan muka kalli girman Annabi da matsayinsa da kimarsa a gurinmu, mu zo muna nanata wa duniya muna iyayen Annabi kafire ne, yan wuta ne. Dan Allah ya kamata wannan maganar ta dinga maimaituwa a bakin musulmi. Eh, to wannan ne shine sakona. Kuma duk waɗanda suke ta hayaniya, waɗannan yara yaran, ku ƙyale su, ba ta su ake ba. Wanda kuma suke cewa na alfahari, eh, ka je na alfahari, in dai alfaharin zai sa in ba wannan janibin kariya, na yadda alfaharin ya taimake ni. Kai kuma da baka da alfaharin da karatu, shikenan ka tsaya abin da ake faɗa. Kuma duk wanda suka yi raddi, ba su fai raddi ga masu wa'ancan miyagun kalaman ba. A yanzu maganganun Asadus Sunna shine damuwarsu. Saboda haka wallahi in wani kaji yana maganar, yana faɗar kalmar, inda imani a jikinka, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka ji tsigar jikinka na tashi. Wallahi sai ka ji tsigar jikinka na tashi. Saboda haka ni dai wannan shine saƙona a yanzu akan wannan matsalar. Yawwa, kuma sanda duk gaba ta zo za mu yi magana da izinin Allah akan wannan. In sun ja baki sun yi shiru, to a wuce wannan matsalar, a yi mai a rufe ta, shikenan. Yadda Allah ya rufe ta shekara 23 bai ce komai ba a kanta, a matsayinsa na wanda ya halitta, ya fi kowa sanin mai dace da halittar, ya fi kowa sanin abin da ya halitta. To yadda aka yi shiru a kanta shekara 23, Allah bai ce komai a kanta ba, to da musulmi na neman wa kansa maslaha, da ya kamata su yi mai su shiru a kanta, shikenan kawai. Amma yaushe ne zaka zo ka ɗauko irin waɗannan gima-giman kalmomin, wai kawai bari in faɗi kaza don in ɓata ma wana ci wana rai? A Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, ba komai, gobe ma ya magana. Saboda haka karatu mun dawo, za mu ci gaba da izinin Allah. Da haka nan a muna faɗa, Allah ya ƙara wa Annabi daraja, eh, Allah kuma ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.